Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko Daurawa ya fito ya bayyana dalilin da ya sa ya yi murabus daga kan kujerarsa ta hukumar Hisba, ma'ana ya sauka daga kai, biyo bayan jawaban da gwamnan Kano ya fito ya yi wato Abba Kabir Yusuf na cewa baya goyon bayan abubuwan da hukumar Hisba take yi akan matakin da take ɗauka akan waɗanda aka kama. Kamar yadda a yanzu haka wannan maganar ta gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ta yi matuƙar ɓata wa mutane rai, domin kuwa ƙarara an bayyana cewa yana goyon bayan waɗanda aka kama, baya goyon bayan hukumar Hisba akan aikinta da take gudanarwa. Haka zalika a yanzu haka wasu sun bayyana cewa dalilin Murja Ibrahim TikTok ne ya sa Abba Gida Gida ya bayyana hakan. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji irin hargitsin da yake faruwa a Kano a dangane da saukar Sheikh Aminu Daurawa daga kan kujerarsa ta muƙamin hukumar Hisba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzun nan a karon farko Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa ya sauka daga kan kujerarsa ta hukumar Hisba, kamar yadda a yanzu haka wannan matakin da ya ɗauka ya yi matuƙar ɓata wa mutane rai. Su dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa hakan shi ne ya fiye mai alkhairi da kuma kare mutuncin kansa, domin kuwa an fito ƙarara an nuna mai cewa abin da yake baya dacewa, an goyi bayan 'yan iska a shafukan sada zumunta su ci gaba da iskancin da suke ba tare da an hukunta su ba. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya san Malam Aminu Daurawa ya san cewa malamin addinin Musulunci ne, haka zalika kuma zai yi hani da mummuna ya yi aiki da kyakkyawa. Kamar yadda a yanzu haka duk abubuwan da yake ya bayyana cewa duk don ya kawo ci gaba ne a jihar Kano, amma a yanzu haka an nuna cewa kwata-kwata baya yin abin da ya dace a kan kujerar tasa, to ƙara ya sauka su ba wanda za su ba wa. A yanzu haka wannan murabus ɗin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi, mutane da yawa sun fahimci cewa wannan kuskure ne da Abba Kabir Yusuf ya jawo, domin kuwa a yanzu haka wannan babban kuskuren zai daɗe bai gyara shi ba. Sai dai kuma manyan malamai sun fito sun nemi gwamnan jihar Kano akan ya fito ya bawa Sheikh Aminu Daurawa haƙuri akan furucin da ya dawo kan kujerarsa, domin a yanzu haka ya fusata ya sauka daga kan kujerar. Kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa abin da ya shine mafi alkhairi a gare shi. A yanzu haka dai ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ne wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Haka nan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To, daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To, amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa.
Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abinda muka yi na daidai, Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana a dangane da saukarsa daga kan kujerarsa ta hukumar Hisba. Inda a yanzu haka mafiyan akasarin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da haka. Haka zalika kuma sun bayyana cewa wannan maganar ta Malam Aminu Daurawa gaskiya ce, kuma a yanzu haka ya yi matuƙar burge su da ya sauka daga kan kujerar, domin kuwa tunda idan yi abu ana cewa bai dace ba, to ƙara tun wuri ya sauka tun kafin abu ya je ya dawo a zo ana ganin cewa laifinsa ne. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana wa Abba Kabir Yusuf cewa kuskure ya aikata akan wannan goyawa 'yan iska baya da ya bai goya wa hukumar Hisba baya ba akan abubuwan da take gudanarwa a yau da gobe. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa wasu da yawa a yanzu haka sun san cewa dalilin Murja Ibrahim Kunya ne duka wannan abubuwan yake faruwa, domin kuwa tun kwanakin baya aka yi wannan abin na kama mata a zuba su a mota a kai su hukumar Hisba, amma Abba Kabir Yusuf bai fito ya yi magana ba, sai a wannan karan da aka kama 'yar TikTok, wato kuma Murja Ibrahim, kuma kun san cewa ta hannun damansa ce. A yanzu haka mutane da yawa suna tofa albarkacin bakin su akan wannan lamarin da yake faruwa. Kai a yanzu haka me za ka iya cewa, mai sauraro, a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.